Ziyarar aiki da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya kai a Najeriya wajen ƙaddamar da buɗe ma'aikatan man fetur, matatan man fetur ta Aliko Dangote da gina a jihar Legas. A yayin wannan ziyara da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya kai a Najeriya, ya sami rakiyar ministan makamashi da sarrafa shi da ministan makamashi da sarrafa shi Ibrahim Yakuba da ministan man fetur ɗin Nijar Sani Abba. Idan farko ne ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka Media TV, kuma na subscribing, ku like, ku share. Mun gode da biyar da kuke muna a kowane lokaci. Shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya sami gayyata ga takwaran shi shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a yayin ƙaddamar da wannan biki na buɗe wannan ma'aikata ta matatan man fetur ta Najeriya, wadda duka a nan faɗin daular Afirka mafi girma ce a nan daular Afirka. Mun gode da biyar da kuke muna a kowane lokaci. Ku biyo mu a cikin wannan shiri gadan-gadan, za ku ji abin da muke ɗauke da shi a cikin wannan bidiyo namu. Ku diba ƙasan wannan bidiyo, za ku ga kalma da aka rubuta da kalmar Turanci, kalma abonné, danna mana ita, ku yi gaba ku danna mana ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za ku sami sauran shirye-shiryen namu. Fatan alheri zuwa gare ku.
Shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya bar birnin Yamai a yau Lahadi 21 ga watan Mayun shekara 2023 zuwa birnin Lagos na tarayyar Najeriya, inda zai gudanar da wata ziyarar aiki. Sakamakon gayyatar da ɗan uwansa amininsa shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi domin ya halarci shagulgullan ƙaddamar da matatan man fetur ta Dangote. Ita wannan matatar tana da ƙarfin tace ganga 650,000 a kowace rana, kuma ita ce mafi girma a duk faɗin wannan nahiya ta Afirka, kuma mafi girma a sahu na shida a duk faɗin duniya. Wannan matatar za ta tace man fetur isansi da diesel da kuma sauran abubuwan da ake fitarwa daga shi man fetur. Shugaban jamhuriya a wannan tahiya yana tare da rakiyar ministan ƙasa, ministan makamashi Ibrahim Yakuba, da kuma ministan man fetur Muhammad Sani Muhammadu, da kuma shugaban ma'aikatar fadar shugaban ƙasa Ibrahim Sani Abbani. Da maraicen wannan rana ta Lahadi, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum a ya sabka a babban filin sabkan jiragen sama na Murtala Muhammad da ke birnin Lagos a tarayyar Najeriya, inda a gobe Litinin 22 ga watan Mayu shekara 2023 zai halarci bikin shagulgullan ƙaddamar da matatan man fetur ta Dangote.